الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na huɗu a karatun Khulasatu Targhib, hadisai waɗanda suka inganta daga littafin at-targhib wa tarhib na al-Imam al-Munziri, Allah maɗaukake masa rahma. Za mu ci gaba a inda muka dakata, wato hadisi na farko insha Allah, shafi na 11. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan falalar fasa aikata zunubi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wasu mutane guda uku waɗanda tafiya ta kai su ga shiga wani kogo, kuma dutse ya toshe musu bakin wannan kogon. Suka yi shawarar tawassuli ga Allah subhanahu wa ta'ala da wani kyakkyawan aiki da kowannensu ya aikata. Mutum na farko ya yi tawassuli da kyautatawar da ya yi ma iyayensa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi wannan dutse zai buɗe ɗan kaɗan. To za mu ci gaba daga nan. Wa qala al-akharu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wani kuma daga cikinsu sai ya ce, mutum na biyu, Allahumma kanat li bintu ammin, ya Allah, ka sani ina da wata ‘yar baffa, kanat ahabban nasi ilayya, ita wannan ‘yar baffan nawa ita ce na fi so a cikin mutane gaba ɗaya, wato a duniya babu matar da yake so kamar ita wannan ‘yar baffansa. Fa'arattuha an nafsiha, sai na yi nufin lalata da ita. Wannan abin da yake nufi kenan, wato ya yi nufin ya yi zina da ita. Wannan shine ma'anar arattuha an nafsiha. Famtana'at minni, sai ta ƙi gare ni, wato ita wannan mata ba ta yadda a yi lalata da ita ba. Hatta alammat biha sanatun, har dai fari ya auka mata, waqa'at fi sanati qahtin, kamar yadda al-Imam an-Nawawi ya fassara. Wato ana nan har dai aka samu wani lokaci da aka yi fari, da fari ya auku ta shiga cikin damuwa. Ya ce sanatun minas sinin, wato an taɓa samun wani fari wanda ya auku. Wa ja'atni, saboda haka sai ta zo gare ni. Kaga kenan ta shiga damuwa. Fa a'taytuha 20 wa mi'ata dinarin, sai na bata sulallan zinari 120, ala an tukhalliya baini wa baina nafsiha, akan cewa za ta ƙyale tsakanina da ita, wato ya samu damar lalata da ita. Fa fa'alat, sai ta aikata, wato ta yadda cewar in ba ta wannan kuɗin ya samu damar lalata da ita. Hatta idza qadartu alaiha, har sai da na samu iko a kanta, wato ya samu damar yadda zai lalata da ita wannan yarinya. Qalat, sai ta ce, la uhillu laka, ni ba na halatta maka an tafubbal khatama, ba na halatta maka ka ratsa wannan zobe illa bi haqqihi, sai da haƙƙinsa. Ta ce ba ta halatta masa ya ratsa wannan zobe nata ba sai da haƙƙinsa. Wanda wannan kinaya ce, kamar yadda al'imamun Nawawi ya faɗa, kinayatun an bakaratiha, wato tana nufin cewa ita budurwa ce, ba ta taɓa sanin namiji ba, saboda haka ba ta halatta masa ya yi lalata da ita ba sai fa idan akwai hakki, bi nikahin la bi zinan. Idan aka ce akwai hakki, kaga kenan ta hanyar aure ba ta hanyar zina ba.
Domin idan ta hanyar zina ne babu hakki. Wannan shi ya nuna cewar ita wannan mata budurwa ce. To da ta faɗi wannan kalma, fataharrajtu min alwuqu'i alaiha, ya ce sai na samu takura game da auka mata, wato ya samu kunci min alwuqu'i alaiha. Akan ce taharraja idza fa'ala ma yakhruju bihi anil haraji, wato ta faɗi wannan kalma sai abin ya sa mar damuwa, ya kasa wato jima'i da ita. Fansaraftu anha, saboda haka sai na kauce gare ta. Wato sai ya tashi ya bar ita wannan yarinya. Wahiya ahabbun nasi ilai, kuma ita ce matar da na fi so a cikin mutane gaba ɗaya. Wa taraktu zahaba alladhi a'taytuha, kuma na bar mata wannan zinarin da na bata, bai karɓi wannan kuɗin da ya bata ba. To wannan aiki ne babba wanda ya yi a tunaninsa, wannan aikin ya kai a yi tawassuli da shi a nemi wato taimako a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka sai ya ce, Allahumma in kuntu fa'altu, ya Allah idan na kasance na aikata wannan abin ibtiga a wajhika, saboda nemar dacewa da fuskarka, fafruj anna ma nahnu fihi, sai ka buɗe mana halin da muke cikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fanfarajati sakhara, sai dutse ya buɗe. Gaira annahum la yastati'una al-khuruja minha, la yastati'una al-khuruja anha, ba za su iya fita daga wannan dutsen minha, ba za su iya fita daga wannan kogon ba. To wannan riwayar da ya kawo ta riwaya ce ta al-Imam Bukhari, tana babu manista ajara ajiran fataraka ajirahu, fataraka al-ajiru ajrahu, hadisi na 2152. Yanda hadisin ya zo a Sahihu Muslim, hadisin Abdullahi bin Umar har yanzu, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani game da wannan mutumin, yana babu qissati ashabil gari salasa, hadisi na 2743. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qala al-akharu, ɗayan ya ce, wato wani daga cikin mutane uku ɗin, shi kuma sai ya gabatar da nashi wato addu'a, ya ce Allahumma innahu kanat li, Allahumma innahu kanat li ibnatu ammin, ya Allah ka sani ina da wata ‘yar baffa, ahbabtuha, na so ta. Wannan kalmar ba ta Sahihul Bukhari. Ya ce na so ita wannan ‘yar baffan nawa ka ashaddi ma yuhibbu rijalun nisa'a, mafi tsananin yanda maza suke son mata, wato son ya kai makura. Wa talabtu ilaiha nafsaha, na nemi wato yayi lalata da ita, fa abat, sai taki, hatta atiyaha bi mi'ati dinarin, har sai na bata sulallan zinari guda 100. Wancan riwaya kaɗai ta zo da bayanin cewa kuɗin ya kai sule 120, amma duk sauran riwayoyi da aka samu na hadisin nan suna tabbatar da sulalla 100 ne. Fata'ibtu, na wahala, hatta jama'atu mi'ata dinarin, har sai da na haɗa waɗannan sulalla guda 100. Faji'tuha biha, sai na zo mata da waɗannan sulalla guda 100. Falamma waqa'tu baina rijlaiha, a lokacin da na auka a tsakanin ƙafafunta biyu, ƙala, sai ta ce, ya Abdullah, ya kai bawan Allah, ittaqillaha, ka kiyaye Allah, wala taftahi al-khatama illa bi haqqihi, kada ka buɗe wannan zobe sai da hakkinsa. Tana faɗin haka, faqumtu anha, sai na miƙe na batta. Shine sai ya ce, fa in kunta ta'lam, Allah idan ka sani, anni fa'altu zalika, na aikata haka, ibtiga a wajhika, saboda fatar in dace da fuskarka, fafruj lana minha furja, sai ka buɗe mana wani budi, wata kafa daga wannan dutse ta yadda za mu samu damar fita. Fafaraja lahum, sai Allah Maɗaukaki ya buɗa musu. Wannan riwaya ce ta al-Imam Muslim, kuma riwayar ita ma tana Sahih Bukhari, babu ijabati du'a man barra walidayhi, hadisi na 5974. To kuma riwayar ta zo a Sahih Bukhari, babu idza ishtara shay'an li ghairihi bi ghairi iznihi faradiya, hadisi na 2102. A wancan riwaya ta al-Imam Bukhari, duk dai hadisi guda ne, Amma za ka iya samun ƙarin kalmomi. Waɗannan kalmomi, kamar yadda Ibn Hajar yake faɗa, suna da fa'ida ta wajen fassara hadisin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa qala al-akhar, wannan mutumin ya ce, Allahumma in kunta ta'lam, ya Allah ka sani, anni kuntu uhibbu imra'atan, na kasance ina son wata mata, min banati ammi, daga 'ya'yan baffana, daga cikin 'ya'yan baffansa, saboda ka 'yar uwar shi ce, akwai dangantaka tsakaninsu. Ya ce ina son ta ka ashaddi ma yuhibbu rajulun nisa'a, kamar yadda mutum yake tsananin son mata. Faƙalat, sai ta ce, la tanalu zalika minni, ba za ka samu abin da kake nema a wajena ba, hatta tu'tiyaha mi'ata dinarin, har sai an bata sulallan zinari guda 100. Fasa'aitu fiha, sai na dage na dinga nema, hatta jama'atuha, har sai da na haɗa waɗannan kuɗaɗe. Falamma qa'adtu baina rijlaiha, a sa'ilin da na tsuguna a tsakanin ƙafafunta, ƙala, sai ta ce, ittaqillaha, ka kiyaye Allah, wala tafuddal khatama illa bi haqqihi, kada ka ratsa wannan zobe wato sai da hakkinsa. Faqumtu, saboda haka sai na miƙe, fataraktuha wa taraktuha, na ƙyale ta. Fa in kunta ta'lam, ya Allah idan ka sani, anni fa'altu zalika, abin da yasa na aikata haka, ibtiga a wajhika, saboda fatar dacewa da fuskarka, fafruj anna furja, Allah ka buɗe mana wani buɗi daga wannan kogo da muke ciki. Qala, sai ya ce, fafaraja anhum sulusaini, sai aka samu kashi biyu cikin uku na ƙofar kogon ya buɗe. Kaga kenan mutane biyu sun yi tawassuli da ayyukansu kuma Allah ya karɓa. Sannan akwai riwayar da ta zo a babu hadisul gari, shi ma yana Sahih Bukhari, hadisi na 3278. فقال الآخر: اللهم إن كنت تعلم أنه كان لي ابنة عم من أحب الناس إلي, ina da wata ‘yar baffa tana daga cikin mutanen da na fi so a duniya. Wa inni rawattuha an nafsiha, na yi ta ƙoƙarin neman ta, wanda ya nuna cewar ya daɗe yana ƙoƙari ya ga cewar ya samu nasara a kanta. Fa'abat, sai ta ƙi, illa an atiyaha bi mi'ati dinari, sai fa idan na zo mata da sulallan zinari guda 100. Fa talabtuha, na ta nema, hatta qadartu, har sai da na samu damar tara waɗannan kuɗi. Fa ataituha biha, na kawo mata wannan kuɗin. Fa dafa'tuha ilaiha, na miƙa mata. Fa amkanatni min nafsiha, sai ta bani damar abin da nake nema. Falamma qa'adtu baina rijlaiha, a sa'ilin da na tsuguna a tsakanin ƙafafunta, ƙala, sai ta ce, ittaqillah, ka kiyaye Allah, wala tafuddal khatama illa bi haqqihi, kada, take cewa kada ka buɗe wannan zobe sai da haƙƙinsa. Fa qumtu, saboda haka sai na miƙe, wa taraktul mi'ata dinar, na bar mata waɗannan sulalla 100. Fa in kunta ta'lam, ya Allah idan ka sani, anni fa'altu zalika min khashyatika, na yi wannan abin da na aikata saboda tsoronka ne. Kaga wannan yake fassara abin da yake nufi da ibtiga a wajhika, na yi ne saboda fatar dacewa da fuskarka, wato yayi ne saboda tsoron Allah. Fa farrij anna, ya Allah ka buɗe mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa farraja Allahu anhum fa kharaju. A wannan riwayar tana nuna cewa shine mutum na ƙarshe, saboda haka yana wannan addu'a sai dutse ya buɗe, sai suka fita daga wannan kogo. Allah subhanahu wa ta'ala ya tseratar da su saboda ayyukan da suka gabatar masu kyau. Wannan shine tawassuli na biyu a yanda hadisin ya taho a wannan littafin, kuma nan ya kamata a ce mun dakata mu dubi abubuwa guda bakwai muhimmai waɗanda wannan labari yake karantar da mu, saboda kowane labari akwai fa'idar da ake samu a cikinta. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya karantar da labari, baya karantar da wannan labari saboda nishadi, saboda labarin akwai hikima, akwai ilimi wanda mai hankali zai iya ɗauka. Kuma wannan hadisin yana ɗauke da ilimi mai yawa. Akwai malamin da ya ƙirga fa'idoji sun fi 100 a cikinsa. To amma bakwai kawai Muke ganin za mu faɗa saboda rashin lokaci. Abu na farko wato shine ƙoƙarin la'akari da sauran riwayoyi da aka samu daga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin sanin waɗancan riwayoyin yana taimakawa mu ƙara samun fahimtar hadisi. Wannan hadisin riwaya ce ta Abdullahi bin Abbas. Mutum na biyu shine Anas bin Malik. Daga cikin waɗanda suka ruwaito hadisin, wato za mu dubi riwayoyin mutum bakwai kawai. Mun ji riwaya ta Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan riwaya ita ce mafi inganci, saboda haka yasa al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim iyakan riwayar da suka ruwaito suka sa a littafan su kenan. To amma akwai wasu riwayoyin, ko da dai wasu daga ciki ba su inganta ba, kamar hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ba da labarin waɗannan mutane guda uku, ya ce shi wannan mutum na biyu abin da ya ce, Allahumma in kunta ta'lamu annahu a'jabathu imra'a. Anan a riwayar Anas bin Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ‘yar baffansa ba ne, wata mata ce ta ba shi sha'awa. Wa annahu ja'ala laha ju'lan, saboda haka ya saka ladan da zai bata. Falamma qadara alaiha, a lokacin da ya samu damar zai yi lalata da ita, sallama laha nafsaha wa waffara lahu ju'laha, ya kawo kuɗin ya bata, ita kuma ta bashi kanta. Shine yake cewa saboda tsoron Allah ya fasa wannan lalata. Allahumma in kunta ta'lamu anni innama fa'altu zalika raja'a rahmatika. Ya Allah, in ka sani abin da yasa na fasa lalatan nan saboda fatar in dace da rahamarka ne, wa makhafata azabika, kuma saboda tsoron azabarka. Idan ka sani haka, fa farrij anna, Allah ka yaye mana, Allah ka buɗe mana wannan dutse. Manzon Allah ya ce fa zala sulusul hajari, kashi ɗaya cikin uku na ƙofar sai ta buɗe, wanda a riwayar Anas bin Malik yana gwada cewa shine mutum na farko da ya tawassuli da aikinsa. Hadisin Anas bin Malik yana al-Musnad na al-Imam Ahmad da kuma littafin al-Imam al-Bazzar, hakan nan littafin al-Imam Abu Ya'la, isnadin sai na da kyau. Mutum na uku shine Abu Huraira. A hadisin Abu Huraira ya ce, Allahumma in kunta ta'lam anni talabtu imra'atan, nan ma ba a ce ‘yar baffansa ba ne, ya ce Allah ka sani na nemi wata mace, wa hawituha, kuma na samu tsananin so gare ta, wa anfaqtu mali fiha, na batar da dukiyata saboda in samu damar ita wannan mata, hatta idza zafirtu biha, har sai da na samu sa'a a kanta, wa qa'adtu minha maq'adar rajuli min al-mar'a, na tsuguna gare ta yanda namiji yake tsugunawa a jikin mace. Qala, sai ta ce, ai innahu la yahillu laka an tafudda khatami illa bi haqqihi, baya halatta gare ka ka ratsa zobe na sai da hakkinsa. Fa qumtu anha, sai na miƙe. Fa in kunta ta'lamu annahu innama hamalani ala zalika, Allah in ka sani babu abin da yasa na fasa, makhafatuka, face tsoronka, fafruj anna, ya Allah ka buɗe mana wannan hali da muke ciki. Fanfarajat as-sakhra, sai dutse ya buɗe, hatta law sha alqawm an yakhruju la kharaju, ya buɗe ta yanda inda za su fita ma annabi ya ce za su iya fita, amma saboda su uku ne sai aka jira na ƙarshen shi ma ya nashi tawassuli. Hadisin Abu Huraira ingantacce ne. Akwai riwaya da ya zo, Allahumma in kunta ta'lam annahu kanat li imra'atun tu'jibuni, Allah ka sani akwai wata mata da take ban sha'awa, fa aradtuha, na neme ta, fa abat an tumakkinani min nafsiha, ta ki yarda ta bani damar in yi lalata da ita, hatta ja'altu laha ju'lan, sai da na sa mata lada, sai da ya ayyana kuɗin da zai bata. Falamma akhazat ju'laha, a lokacin da ta karɓi wannan ladan, wastaqarrat bi nafsiha, ta tabbatar min da kanta, ya samu damar yadda zai lalata da ita din, ya ce taraktuha, sai na batta. Kaga wannan riwaya tana nuna cewar ba wai ita ce ta nemi ya barta ba, shine ya barta domin tsoron Allah. Shine ce, Allahumma in kunta ta'lam anni innama fa'altu zalika raja'a rahmatika.
Ya Allah, in ka sani abin da ya sa na yi haka fatan in dace da rahamarka ne, wa khashyata azabika, da kuma tsoron azabarka, fafruj anna, Allah ka buɗe mana. Fazala sulusal hajaril akharu, sai sulusu biyu na wannan dutsen ya gushe, wato kenan sun samu damar fita. To waɗannan sahabbai mutum uku kenan. Mutum na huɗu shine Uqbatu bin Amirin al-Juhani. A hadisin Uqbatu bin Amir ya ce, Allahumma innahu kanat li bintu ammin. Kaga ya dawo da maganar yadda ta zo a riwayar Abdullahi bin Umar, yar baffansa ce. Sai ya ce hasna'u jamla'u, kyakkyawa ce, tana da kyau na zahiri da kuma kyau na baɗini. Fa'aratuha ala nafsiha famtana'at alayya, na yi ta ƙoƙari yayi lalata da ita amma sai ta ƙi yadda. Thumma innahu asabana sanatun, ana nan sai fari ya same mu. Fa'arattu alaiha, sai na bijiro mata an u'tiyaha mi'ata dinarin, zan ba ta sulan zinari 100, wa tumakkinani min nafsiha, akan za ta bani damar wato yayi lalata da ita. Fa fa'ala zalika, ta yarda. Falamma kuntu baina rijlaiha, a lokacin da na zo tsakanin kafafunta biyu, akhazat ri'ida, sai bari ya kama ta, tana kadawa, jikinta na rawa. Fakultu, sai na ce, ma sha'anuki, mai ya faru? Kala, sai ta ce, inni akhafu Allah azza wa jalla. Ta ce ni ina tsoron Allah mabuwayi mai ɗaukaka. Fataraktuha, sai na batta, wa taraktu laha mi'a, na bar mata waɗannan sulallan zinari guda 100. Allahumma in kunta ta'lam, ya Allah idan ka sani, anni fa'altu haza, na aikata wannan ne ibtiga a ridwanaka, saboda fatan dace da yardanka, wattika a sakhatika, kuma saboda kiyaye fushinka, fafruj anna, Allah ka buɗe mana. Fanfarajat sakhara, sai dutse ya buɗe, hatta ra'aw min habbau'a, har dai suka hangi haske. Wannan riwaya ta Uqbatu bin Amir, Allah ya kara masa yarda. Mutum na biyar shine An-Nu'man bin Bashir. Shi kuma a hadisinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma rawattu imra'atan an nafsiha, ya Allah na taɓa neman wata mace, wa a'taituha mi'ata dinari, na bata sallallahu guda 100. Falamma amkanatni min nafsiha bakat, lokacin da ta bani damar in yi lalata da ita sai na ga ta fashe da kuka. Fakultu, sai na ce, ma yubkiki, me yasa ki kuka? Qala, sai ta ce, fa'altu hadha min alhaja, kaga wannan zina da za a yi larura ce ta sa ni zan yi, wato damuwa ce, buƙata ce ta sa kawai zan yi. Fakultu, sai na ce, in taliki, ki tashi ki tafiyarki, walakin mi'atu, na bar miki wannan kuɗin. Fataraktuha, sai na batta. Allahumma in kunta ta'lam, Allah idan ka sani, anni innama fa'altu zalika min khashyatika, abin da yasa ne haka saboda tsoronka, wabtiga a wajhika, kuma da fatar dacewa da fuskarka, fakshifu anna, Allah ka yaye mana wannan damuwa da muke ciki. Faqala al-hajaru qab, manzo Allah ya ce sai dutsen yayi ƙara. Fanfarajat minhu furja azima, sai gashi sun ga wani budi, suka ga wata ƙofa babba, wato dutsen ya matsa har ma sun samu hanyar da za su iya ficewa. Wannan yana a Sahihul Musnad, shi ma hadisin ya inganta, shine hadisi na 1152. To sai riwaya da ta zo ta biyu ta hadisin Annu'man bin Bashir, ya ce qad amiltu hasanatan marra, ya ce ni ma na taɓa yin wani abu mai kyau sau ɗaya tak. Ana neman mutum ya yi tunanin aikin da ya mai kyau saboda a yi tawassuli da shi. Ya ce na taɓa yi. Kanat li fadlun, ya kasance ina da wadata. Fa asabatin nasa shiddatun, aka samu wata shekara da fari ya samu mutane, mutane suka shiga tsananin wahala. Fa ja'atni imra'atun, sai ga wata mata ta zo, tatlubu minni ma'rufan, tana neman in taimaka mata. Kaga wannan hadisin ya nuna ba yar bafansa bace. Fa qultu, sai na ce, wallahi ma huwa duna nafsiki, ba zan baki ba sai kin bani kanki. Fa abat alayya, ta kiyarda.
Fa zahabat, sai ta yi tafiyarta, sun maraja'at, ta sake dawowa. Fa zakkaratni billah, ta haɗa ni da Allah akan in taimaka mata. Wa abaitu an alaiha, ni kuma naki. Wa qultu, nace, la wallahi, na rantse miki da Allah ba zan taimaka miki ba. Ma huwa duna nafsiki, inda kina buƙatar taimako sai ki bani kanki. Fa abat alayya, ta ƙiyarda. Fa zahabat, ta sake tafiya. Fa zakarat zalika li zawjiha, ashe matar aure ce. Saboda haka da ta je sai ta gaya wa mijinta, ta ce masa, na tafi neman taimako amma ga abin da mutumin ya faɗa min. Faƙala laha, sai mijin ya ce mata, a atihi nafsaki, ki ba shi damar ya yi lalatan da ke, wa agni iyalaki, sai ki wadata iyalanki. Faraja'at ilayya, ta sake dawowa gare ni. Fanashadatni billah, duk da haka bata ba da damar ba, take haɗa ni da Allah in taimaka musu ba tare da an kai ga zina ba. Ya ce fa abaitu alaiha, ni kuma na ƙi yarda. Na ce mata, wallahi ma huwa duna nafsiki, ni ba abin da zan baki sai in kin yarda wato yayi lalata da ita. Falamma ra'at zalika, da ta ga haka, aslamat ilayya nafsaha, sai ta bani kanta. Falamma kashaftuha, ne mata tsirara a lokacin, ur'idat min tahati, ba abin da ya rage face ya lalata da ita, sai ya ga jikinta na bari tana rawa. Faƙultu laha, sai na ce mata, ma sha'anuki, me ya faru? Faƙalat, sai ta ce, akhafu Allah rabbal alamin, ni ina tsoron Allah mai renon talikai. Faƙultu, sai na ce, a'a, khiftihi fi shidda, ke kin ji tsoron Allah a cikin tsanani, walam akhafhu fi rakha'i, amma ni ban ji tsoron Allah a cikin walwala ba. Ita ta ji tsoron Allah a cikin tsanani, ni kuma na kasa tsoron Allah a cikin walwala. Yace fataraktuha, sai na batta, wa a'taituha al-haqqa alayya bima kashaftuha, sai na bar mata wannan kuɗi, kuma wannan kuɗin hakkinta ne saboda na ga tsiraicinta. Wato sai bar mata wannan kuɗi. Yace Allahumma in kunta ta'lam, ya Allah idan ka sani, anni fa'altu zalika, na yi haka ne liwajhika, saboda fuskarka, fafruj anna, Allah ka buɗe mana. Kala ya ce fansada'a, sai dutse ya tsage, hatta arafu wa tabayyana lahum, har dai haske ya shigo ciki, wanda wannan ya nuna cewar Allah maɗaukaki ya karɓa aikinsa. Wannan riwayar ingantacciya ce, tana Silsilatu Sahiha, hadisi na 3468. Mutum na shida shine Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Hadisinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mutumin ya ce, Allahumma in kana li imra'atun sadiqa, ya Allah ka sani ina da wata mata da nake ƙawance da ita. So kaga ana samun nau'ukan matan daban-daban, ana samun nau'ukan matan daban-daban. A wannan riwaya yana nuna cewar akwai matar da yake ƙawance da ita, har ma ya ce utilul ikhtilafa ilaiha, ina yawan zuwa gunta, hatta adraktu minha hajati, har dai Allah ya taimaka, wato aka kai wani lokaci da aka kawo lokacin da ya samu damar latsa ta, ita kuma wannan ta ba shi kanta. Faƙala, sai ta ce, udhakiruka Allah ta'ala, ina tunatar da kai Allah Tabaraka wa ta'ala, an tarkaba minni ma harrama Allahu alaika, kada ka aikata abin da Allah ya haramta maka gare ni. Qultu, sai na ce, fa ana ahaqqu an akhafa rabbi, ni na fi cancantar in ji tsoron Allah. Fataraktuha, saboda haka sai na batta, min makhafatika, saboda tsoronka, wabtiga amardatika, kuma saboda fatan dacewa da yardanka. Fa in kunta ta'lam zalika fafruj anna, idan ka san abin da na faɗa haka ne, Allah ka buɗe mana. Fansada aljabal anhum hatta tami'u fil khuruj wa lam yastati'u al khuruja. Wannan dutsen sai ya tsage, duk da cewar ba za su iya fita ba. A wannan riwaya ta Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Mutum na ƙarshe shine Abdullah bin Abi Aufa, wanda shi ma hadisinsa yana kama da hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Manzon Allah ya ce, faqala ahaduhum, ɗaya daga cikinsu sai ya ce, Allahumma in kunta ta'lam, ya Allah ka sani, anni talabtu habibatan, na yi ta neman wata masoyiyata. Kaga kenan akwai ƙawance a tsakaninsu.
Li husniha wa jamaliha, saboda kyakkyawa ce, tana da tsari. Wa a'taitu fiha malan dakhman, na ba ta dukiya mai yawan gaske. A wannan riwayar bai bayyana yawan dukiyar ba. Hatta idza qadartu alaiha, sai da na samu dama a kanta. Wa jalastu minha majlisar rajul min almar'a, na samu damar zama a jikinta yadda maza ke zama a jikin mace, namiji yake tsugunawa akan mace. Zakartun nara, ya ce sai na tuna wuta. To kaga nan gefen yana gwada cewa ba ita bace ma ta tunatar da shi, shi ne ya tuna Allah, ya tuna tsoron azabar Allah. Ya ce ina tuna wuta, faƙumtu anha, sai na miƙe na barta. Faraƙan minka, saboda tsoronka. Allahumma rfa anna hadhihi sakhara, Allah ka ɗauke mana wannan dutse da ya toshe mana kogon nan. Fansada'at hatta idza nazaru ila dawi, sai dutse ya tsage har ma dai suna hangen haske ta waje. Waɗannan riwayoyi na sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kashi bakwai suna karantar da mu babu shakka abubuwa muhimmai. Abu na biyu, wato shi ne babban abin da za mu yi la'akari da shi game da wannan hadisi, shine haɗarin shigan yaran wa gidan ƙani ba tare da mata suna kiyaye hijabi ba. Wato hadisin duka riwayoyin da aka samu mafi yawa sun tabbatar da cewa ita wannan matar 'yar uwarsa ce, 'yar baffansa ce, 'yar baffansa. To kuma in ka lura za ka ga cewar ɗanwa da ɗan ƙani sukan yi cuɗanya ta inda ba a tsare dokokin Allah. Akasari za ka samu shi kansa wa ɗin idan ya taho gidan ƙani kutsawa yake kawai ba tare da tsare dokar Allah ba. Shi ma ƙani in ya tafi gidan wa sai ya kutsa. Hakanan yaransu suna fadawa gidaje ba tare da an tsare abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya na hukumul hijab. Kamata ya a ce idan ka taho gidan ƙaninka, kafin ka shiga a nemi izini, mata da ke cikin gidan su sa hijabi. To ba wai hana ka shiga aka yi ba, amma ya zama suna tsare dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan rashin yin haka, domin da yawa mutane suna ganin ba damuwa ba ne, saboda haka za ka ji an ce ai wance cousin ɗina ce, ai kamar ba matsala a tattare da wannan. Don haka idan mutum ya fada zai riƙa ganin mata tsirara, domin akwai kyan mace na zahiri, akwai kyan mace na baɗini. Kyan mace na baɗini ɗin nan haramun ne gare ka ka gani. Allah subhanahu wa ta'ala bai ba da damar mu ringa kutsawa gidajen juna haka ba. Don haka yasa aukuwar zina a tsakanin 'ya'yan baffanni ya fi sauƙi a kan aukuwar zina da wani bare, saboda shi wannan ɗan baffa ya riga ya santa, ya san kyanta na zahiri, ya san kyanta na baɗi. Yana faɗowa ya ganta, ya ga suran jikinta. Saboda haka shaidan zai fi sauƙin shiga tsakaninsu. Wanda wannan shine babban abin da yake karantar da mu. In ka lura da hadisin Uqbatu bin Amir al-Juhani, a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, faqala ahaduhum: Allahumma innahu kanat li bintu ammin hasna'u jamla'u. Yana nuna cewar kyakkyawa ce mai tsari. Kaga yana tabbatar da ya ga kyanta, ba ma kyau na zahiri ba, har na baɗi. Ba abin da zai sa ya ga kyau na baɗini sai rashin kulawa da doka ta hijabi. Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta aure a tsakanin mutum da matar ƙaninsa. Tunda akwai halaccin aure a tsakaninku, kaga kenan ba daidai ba ne ka kutsa gidansa babu hijabi. Kuma Allah ya halatta aure a tsakanin kai da matar baffanka. Haka shi baffanka yana da damar ya auri matar ɗan ƙaninsa. Wato shine idan ku akwai halaccin aure, kaga kenan kutsawa gidan ba daidai ba ne. Wannan ya taho cikin Fatawa Islamiyya, mujallar na 3, shafi na 76. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana gargaɗi a cikin Alkur'ani wanda duk mun sani, a Suratul Nur, aya ta 30 zuwa 31: Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ka gaya wa muminai su rintsa ganinsu, su tsara al'aurarsu. Me Allah ya ce a gaba? Zalika azka lahum.
Wannan shine mafi tsarkaka gare su. Inna Allaha khabirun bima yasna'un. Allah mai ba da labarin abin da suke aikatawa ne. Ashe kaga maganar babba ce. Akwai ranar da Allah sai ya tambaye mu yadda muke tsare gidajenmu. Wannan fa doka ce da take tsakaninmu mu da ƴan uwanmu. Ba daidai ba ne mu ringa kyalewa ana samun kutse a tsakanin yaran baffanni ba tare da an tsare dokar hijabi ba. Nan ma Allah madaukake ce wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Ka gaya wa muminai mata su ma su riƙa rumtse ganinsu, sannan su tsare al'aurarsu. Kaga babu abin da zai sa a zauna lafiya sai an tsare dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka yasa babu shakka darasi na farko da hadisin ke karantar da mu shine haɗarin zina da ke aukuwa a tsakanin yaran baffanni. Wannan da kansa yake ba da labari, ya ce na da yar baffa, yar baffansa ce. Idan aka ce yar baffa, yar uwarsa ce, danginsa ne. Kaga yana yawan ganinta, saboda haka aka samu mu'amala ta kusa a tsakaninsu. To sai abu na uku, yana nuna mana cewar akwai buƙatar mu riƙa sa lura game da yaranmu. Buƙatar da bata fi ƙarfin a biya ma yaro ba, matuƙar buƙatar ba ta haramun ba ce, ya kamata a biya masa. Me zai sa budurwa ta je wajen wani saboda kuɗi ta ba da kanta? Kaga yana gwada akwai wata buƙata da ke tare da ita wanda iyayen tana tsoron ma ba za su iya mata ba. To wannan babu shakka kuskure ne. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Aisha ta ruwaito da Abu Huraira, Allah ya kara musu yarda. Wannan hadisi yana karantar da mu yanda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da yaransa. Manzon Allah yake cewa, ya Fatimatu binta Muhammadin, ya ke Fatima ‘yar Muhammad, salini ma shi'iti min mali, ki roƙe ni abin da kika ga dama na dukiya na, in ji manzon Allah. Kai za ka ce wannan ai gata ce, to gata kuwa ai bata wuce wadda Annabi ya ma'yarsa ba. Annabi ya ce, ya ke Fatima, ki roƙe ni abin da kika ga dama na dukiya na. Sai ya ce mata, la uguni anki min Allah shay'a, ba na wadatar miki wani abu game da Allah, amma abin da ya shahi dukiya ta zan baki. Me yasa Annabi ya faɗi wannan? Ai ya faɗa ne domin in tana da damuwa ta gaya mishi. Mutum nawa ke gaya ma 'ya'yansa, duk wanda ke da damuwa ya sanar da ni? Za ka samu ba yawa. Wani ma bai ba ma 'ya'yansa damar magana ɗin, magana da su ma babu shi. Ita wannan fa budurwa ce, kamar yadda muka karanta wannan hadisi. Shi yasa take cewa kada ka ratsa wannan zobe sai da hakkinsa. Kaga ba a taɓa lalata da ita ba. A ce budurwa za ta yadda wani ya ba ta kuɗi saboda ya lalata da ita, wannan ya gwada iyayenta sun gaza ta wajen ba ta damar ta musu bayanin damuwar da take ciki. To in ka kwatanta da abin da shi manzon Allah ya aikata a nan, wanda hadisin yana Sahihul Bukhari, babu wa anzir ashirataka al-aqrabin, yana kuma Sahihu Muslim, babu an bayani anna man mata alal kufri fa huwa fi nar, hadisin Abu Hurairah. Sannan akwai riwaya da ta zo ta Aisha. Waɗannan sahabbai biyu sun tabbatar da wannan daga manzon Allah. Babu bambanci a tsakanin lafuzza ɗin, illa dai a hadisin Abu Huraira, salini min mali ma shi'iti, a wancan riwaya kuma salini ma shi'iti min mali. Duk dai at-taqaddum wa ta'akhur, la ughni anki min Allah shay'a. Duk hadisan sun inganta. Hadisin Aisha yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7982. Har ma al-Usaimin na Ibn al-Usaimin a littafin Majmu'u Fatawa wa Rasailihi a mujallar 9 shafin 285, Ibn al-Usaimin ya ce abin da Annabi yake ce ma Fatima, utlubi min mali ma shi'iti, ki nemi abin da kika ga dama daga dukiyana, falan amna'uki, ba zan hana ki ba. Kaga kenan ya kamata a ce kana sanar da 'ya'yanka, idan akwai mai damuwa ya gaya min. Idan suna iya gaya maka abin da ya fi ƙarfinka ko abin da ya zama suke buƙata ɗin bai dace ba, za ka iya gabatar da nasiha ka kwantar da hankalinsu. To sai ya zama iyaye ba su ba ma 'ya'yansu dama ba.
Kaga wannan yana buɗe kafa ta shaidan, Allah ka tsare mu. Abu na huɗu, wannan hadisi yana karantar da mu sharrin ƙawance a tsakanin namiji da mace. Akwai sharri da yake aukuwa a tsakanin maza da mata ta sashin ƙawance. Idan mun dubi hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib, riwayar da ya kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, faqala ahaduhum Allahumma innahu kana li imra'atun sadiqa, ya Allah ka sani ina da wata ƙawa mace. Kaga kenan akwai ƙawa mace, akwai ƙawance a tsakaninsa da wata mace. Har ma yana cewa utilul ikhtilafa ilaiha, ina yawan zuwa gurinta. Wannan shi yake nuna maka sharrin ƙawance a tsakanin namiji da mace. Abinda zai haifar a ƙarshe shine zina, wanda shine abinda hadisin yake tabbatar mana ƙarara. Kuma shi ƙawancen nan Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya haramta shi a cikin Alƙur'ani a wurare biyu. Allah ya haramta shi. Misali a Suratul Ma'ida aya ta 5, inda Allah maɗaukake yake bayyana matan da ya halatta a aura, ya ce wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihina. Sai Allah maɗaukake ya ce wala muttakhidhi akhdan, wala muttakhizi akhdan. In dai za ku cire kuɗi ku bayar a matsayin sadaki a ɗaura aure, wannan babu laifi. Allah ya ce amma gaira musafihi na, kar ya zama zaman zina ne. Kuma Allah ya ce wala muttakhizi akhdani, kar ya zama an riƙe mace ne a matsayin ƙawa. Wannan fassaran Abdullahi bin Abbas kenan. Abdullahi bin Abbas ya fassara shi haka. Abdullahi bin Abbas ya ce akhilla, idan aka ce al-akhilla ana nufin ƙawaye, ya zama namiji yana da wata ƙawa mace. Sannan a Suratul Nisa'i aya ta 25, Allah madaukake ce fankihuhunna bi izni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna bil ma'rufi muhsanatin ghayra musafihatin wala muttakhizati akhdan. Nan ma Allah ya hana namiji ya riƙi mace a matsayin ƙawa. To za ka samu mutum yana da ƙawa, ai babu laifi, wannan ƙawance ne a tsakani. Allah ya haramta shi. Kuma ga sakamakon da ke biyo baya. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma ƙawance ba, ya mana ishara da cewar daɗewar ana neman aure shi ma ba abu ne da ya dace ba. Wannan ya taho ta hadisin Abu Hurairah wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza khataba ilaikum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan aka samu mutum ya zo neman yarka, ka yarda da halinsa, ka yarda da addininsa, manzon Allah ya ce ku bashi aure. A wata riwayar ya ce idza atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawwijuhu. Idan mutum ya zo neman yarka, ya zama ka yarda da halinsa, ka yarda da addininsa, ka bashi. Mai Annabi ya ce a ƙarshe? Illa taf'alu, in ba ku yi ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun aribun. Fitina za ta auku a ƙasa da kuma barna mai faɗi. Ashe kaga daɗewar ana neman auren shi ma bai dace da sunnar Manzon Allah ba, shi ma yana kamar riƙon ƙawa ne, wanda hadisin yana Sahihu Tirmidhi, hadisi na 1084, yana cikin bayanin da nasihar da Bin Baz yayi a littafinsa fatawa, a littafin Fatawa Islamiyya. Ya yi nasiha musamman muhimmi wanda ya shafi wato neman aure, musamman ga matasa. Yana cewa abu ne wanda ya kamata idan har aka dace aka samu yarda a tsakanin mace da namiji, to maza a gaggauta a bada aure. In ba a yi ba, to abin da zai biyo baya ba shi da kyau. Sau da yawa za ka samu idan aka daɗe ana soyayyan, to shaidan sai ya shiga tsakani, kuma abin da yake ta aukuwa a wannan zamani kenan. Allah ka mana tsari. Abu na biyar, wannan yana tabbatar mana sharrin mutumin da bayi da kishin matarsa. Don in ka lura da hadisai da muka karanta, kamar misali riwaya ta Annuman bin Bashir, ita wannan mata Allah ya sa tana da tsoron Allah. Mutumin ya latsa ta, ta zo ta nemi taimako, ya ce shi ba zai bayar ba sai idan ta yarda ya lalata da ita. Ta ƙi yarda, ta tafi, ta dawo, ya ƙi yarda. Ƙarshe sai ta gaya wa mijinta, ta gaya masa, fa zakarat zalika li zawjiha. Da ta gaya wa mijinta, me ya faru?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faƙala laha a'atihi nafsaki, sai mijin ya ce mata ki ba shi kanki, ki yadda, wa agni iyalaki, yana cewa idan kin ba shi kanki sai ki wadata iyalanki. Kaga ya halatta mata zina saboda me? Saboda a samu dukiyar da za a ciyar da iyali. Wannan shi ke gwada ana rashin sa'a ka samu matar ƙwarai tana auren mutumin banza. Matar ƙwarai tana auren mutumin banza, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cikin hadisi ingantacce, innal mu'mina yagaru wa inna Allaha yagaru. Mumini yana kishi, shi ma Allah maɗaukaki yana kishi. To ashe idan aka samu babu kishi a tare da mutum, to imaninsa ya ragu. Don haka kishi alama ce da take nuna imani ya tabbata gabawa. Wannan yasa Ibn Taymiyya da yake magana game da mutumin da ya tabbata cewar matarsa na zina, sai ce walihada kana sahihu min qawlay ulama anna zaniyata la yajuzu tazawwujuha illa ba'da tauba, wa kadhalika idza kanat al mar'atu tazni. Idan mace ta yi zina baya halatta a aure ta sai ta tuba. Idan kuwa matar aure ta yi zina, sai ya ce lam yakul lahu an yumsikaha ala tilkal hal, haramun ne mijin ya zauna da ita a wannan hali. Me dalili? Bal yufariquha wa in kana wa illa kana dayyusan. Dole ya rabu da ita wannan mata idan tabbas matar ta yi zina, to rabuwa a tsakaninsu ya zama dole. In ba haka ba ya zama addayus, wanda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya tabbatar mana a cikin hadisai masu yawa haɗarin mutum ya zauna da mace da take aikata fasikanci. Kuma ba za ka ce an shiga larura ba, kamar yadda ya zo a cikin littafin Qawaidul Ahkam, littafin Izzuddin Abdulaziz bin Abdussalam, yana cewa abubuwa guda biyu larura ba ta shigansu. Larura ba ta shiga zina, kamar yadda shi wannan miji ya ce matarsa ta je ta yi zina saboda a samu kuɗin da za a ciyar da iyali. Larura ba ta shiga zina. Sannan larura ba ta shiga kisa, a ce in baka yi kaza ba za mu kashe, in baka kashe wani ba za mu kashe ka. To ai da ransa da naka duk darajar su guda ne. Saboda haka baka cewa ai an ce in baka kashe wani ba za a kashe ka, sai dai a kashe ka, domin ranka da nashi darajar su guda ne. Ba yadda za a yi a ce larura ta shiga zina, a ce mace sai ta yi zina kafin nan za ta samu rayuwa. Malamai suna cewa wannan babu shi a tsari na addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma la'akari da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waɗanda suka zo da yawa, manzon Allah yana magana game da haɗarin addayus. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana duk mutumin da ba shi da kishin iyalinsa, to wannan mutumin makomarsa wuta ne. Allah ka tsare mu. Akwai hadisin Abdullahi bin Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatun qad harrama Allah ta'ala alaihim aljanna, mutane uku tuntuni Allah ya haramta musu shiga gidan aljanna. Manzon Allah ya ce mudminul khamri, shine mutumin da ya dage ma shan giya, wal aqu, mutumin da yake kuntata ma iyayensa. Sai Annabi ya ce wadayyuth, da mutumin da bai da kishin iyali, alladhi yuqirru fi ahlihi al khabatha. Manzon Allah ya ce shine mutumin da yake tabbatar da alfasha ga matarsa. Kaga wannan shine misali, mace ta gaya maka ga abin da wani ya faɗa mata, sai ka ce ake je ki yi zinan saboda mu samu abin da za mu ciyar da kawunan mu. To in ka hada da wannan hadisi, kaga Annabi ya tabbatar wannan Allah ya haramta masa ma shiga gidan aljanna. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 352. Sannan akwai hadisin Ammar bin Yasir, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatu la yadkhuluna aljanna, mutane uku ba su shiga gidan aljanna abadan. A wannan riwaya manzon Allah ya ce har abada ba za su shiga aljanna ba. Manzon Allah ya ce addayuthu minar rijal, shine mutumin da ya zama bayi da kishi. Warrajalatu minan nisa'i, a samu mace da take ƙoƙarin kwaikwayon maza. Wa mudminul khamra, da kuma mutumin da ya nace mashan giya. Suka ce ya Rasulallah, amma mudminul khamri faqad arafnahu.
Wanda ya nace ma shan giya mun riga mun san shi, amma me ake nufi da addayyusu minar rijal? Sai manzon Allah ya ce allazi la yubali man dakhala ala ahlihi. Waye addayyus? Sai manzon Allah ya ce shine mutumin da bai damu waye shigo gidansa ba. Mutum nawa ne ya damu da cewa wani zai shiga gida, mace ki sa hijabi? Wani ma so yake a ga matan, so yake a ga matan, in ba a ganta ba ma shi hankalinsa bai kwanta ba. To manzon Allah ya ce me son wanda bai damu da wa ya shiga gidansa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi da aljanna har abada. To sannan hadisi na uku, shi ma wannan hadisin ingantacce ne, ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 362. Sai hadisin Abdullahi bin Amrin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatu la yanzuru Allahu ilaihim yawmal qiyama, mutane uku Allah bai ma kallon su. Kaga duka waɗannan hadisai suna nuna tsanani ga mutumin da bai da kishi. Annabi ya ce mutane uku Allah ba zai kalle su ba: al'aquli walidaihi, mai kuntata ma iyayensa, wal mar'atul mutarajjila, mace da ke ƙoƙarin kwaikwayon maza, wadda mutumin da bai kishin iyali. Sai manzon Allah ya ce wa salasatu la yadkhuluna aljannata, mutane uku ba su shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'aquli walidaihi, mai kuntata ma iyayensa, wal mudminu alal khamri, wanda ya nace ma shan giya, wal mannan bima a'ta, sai mutumin da yake da gori, idan ya baka wani abu sai ya goranta maka. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 371. Abu na shida game da wannan hadisi da muka karanta, yana tabbatar mana cewa idan imani ya yi ƙarfi a zuciyar bawa, zunubi yana gagara, wato aikata zunubi yana gagara. Idan aka samu imani ya yi ƙarfi a zuciyar musulmi, to ko da ana son zunubin ba za a iya aikatawa ba. Saboda haka yasa imani yana daga cikin ayyuka, abubuwa da suke hana mutum ya saba ma Allah. Ta ya za mu gane? Ai in ka dubi hadisai da muka karanta, ita wannan mata gashi ta ba da kanta, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falamma amkanatni min nafsiha. Shi wannan mutum yake ba da labari ya ce ta ba ni damar in yi lalata da ita, an gama komi, ya tsuguna kanta, bakat sai ta fashe da kuka. Me yasa ta fashe da kuka? Saboda imani. Kaga kenan imani ba zai bar mutum ya aikata laifi ba idan wannan imanin ya yi ƙarfi. Don haka wannan ke nuna mana muhimmancin karantar da iyali addinin Allah, a karantar da yara addinin Allah. Idan yaro ya samu tarbiyya, ya samu tsoron Allah, ba ka buƙatar sa ido a kan shi. Imanin da yake zuciyarsa zai tsare shi game da sabon Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan baka sa masa imanin a zuciya ba, to tunanin Allah zai yi nisa gare shi. Saboda haka sai a zurfafa ta wajen sabon Allah subhanahu wa ta'ala. A ɗaya riwayar hadisin, mutumin ya ce falamma kashaftuha, a lokacin da na mata tsirara, ya mata tsiraici, ya buɗe al'aurata, ya ce ƙur'idat min tahati, sai ta kama ɓari, jikinta na kaɗawa tana rawa. Me yasa ta wannan? Kaga imani ne. Saboda haka yasa malamai suke cewa idan imani ya kai martaba ta al-ihsanu, wannan lokaci ne mutum yake kamar da manzon Allah ke cewa an ta'budallaha ka annaka tarahu. Lokacin ne mutum yake bautar Allah kamar yana ganin sa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In baka ganin sa, Allah yana ganin ka. Wato yana nuna mutum idan aka samu tsoron Allah a zuciyarsa, to a ko da yaushe yana tunanin Allah, yana tunanin Allah. Wannan tunani yana taimaka masa ya kare shi daga auka ma zunubi. Wannan ya zo ta bayanin Ibnu Hajar da yake sharhin hadisin Abdullahi Sayyiduna Umar, yana Fathul Bari a mujallar na farko shafin 120. Wa ihsanul ibadati al ikhlasu fiha wal khushu' wa faragul bali halat talabbus biha wa muraqabatul ma'budi. Abinda ake cewa al muraqaba shine sa lura game da Allah. Mutum ya riƙa tunanin Allah a koda yaushe, ya riƙa tunanin Allah a koda yaushe. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas Wanda yake ba da labari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goye shi kan abin hawa, sai yake ce masa: "Ya gulam, inni uallimuka kalimatin." Ya kai yaro, zan sanar da kai wasu kalmomi. Ihfazillah yahfazuka. Ka tsare Allah, idan ka tsare Allah, Allah zai tsare ka. Ihfazillah tajidhu tujahaka. Ka tsare Allah, zaka tarar da Allah a gabanka. Kaga ya nuna duk sa'ilin da mutum yake tunanin Allah. Wannan yasa in ka ɗauki Riyadu Salihin, Riyadu Salihin na littafin al-Imam Nawawi, in ka dubi babi na biyar, babi na biyar, al-Imam Nawawi sai ya masa suna, ya kawo ya masa suna babul muraqabati, babul muraqaba, babi akan mutum ya riƙa lura da Allah, ya riƙa tunanin Allah a koda yaushe. Kana tafiya kana tuna Allah, ka zauna kana tuna Allah, ka kwanta kana tuna Allah, ibada kana tuna Allah, duk abin da za ka yi ka tuna Allah. Ai tuna Allah ta yi sai jikinta ya kama bari. Wannan shine martaba ta almuraqaba. Idan mutum ya kai wannan martaba, yana da wahala ya saba ma Allah. Allah ka samu iya. Don haka al-Usaimin da yake ya yi sharhi Riyadu Salihin, ya yi sharhin Riyadu Salihin, in ka dubi mujallar na farko shafin 39, ya ce: fahadal hadis alladhi ausa bihi Abdullah bin Abbas, wannan hadisin da Annabi yake wasiya ga Abdullah bin Abbas, yanbaghi lil insani an yakuna ala zikirin lahu da'iman. Al-Usaimin ya ce wannan wasiyar ta manzon Allah ya kamata musulmi ya riƙa tuna ta a koda yaushe. A koda yaushe ka riƙa tuna cewa Annabi ya ce ihfazillah, ka tsara Allah. In ka tsara Allah, Allah zai tsare ka. A ko da yaushe ka zan mai tuna Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma in ka dubi Alkur'ani haka zaka gani, Allah subhanahu wa ta'ala yake magana a Suratul Baqara aya ta 40: ya bani Isra'il udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Me Allah ya ce? Wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum. Ku cika alkawari na, zan cika muku nawa. Kaga shine ma'anar ihfazillaha yahfazka, ka tsare Allah, Allah sai ya tsare ka. A Suratul Baqara har yanzu aya ta 152, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fadhkuruni, sai ya ce azkurkum washkuruli wala takfurun. Ku riƙa tunani, ku riƙa zikiri na, in kun ambace ni in ambace ku. Wanda shi yake nuna abin da kai kake samun sakamako daidai shi. A Suratu Muhammad aya ta 7, Allah maɗaukake ce: ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum. In kun taimaki Allah, sai Allah ya taimake ku. So kaga kenan a ko da yaushe akwai buƙatar ka zama mai tuna Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan kana haka, to Allah zai taimake ka, ba za ka saba mishi ba. Sannan kuma za ka samu taimakon Allah a lokacin da baka tsammani. Abu na ƙarshe, waɗannan hadisai suna karantar da mu cewa barin zunubi yana da falala kamar aikata biyayya ga Allah. Kamar yadda ka sani, in an yi ma Allah biyayya ana samun falala, to idan aka bar zunubi ma ana samun falala. Kaga mutum na farko ya yi tawassuli da halin kirki da ya yi ma iyayensa, Allah ya karɓi aikin. Mutum na biyu sai ya yi tawassuli da barin saƙon Allah, kuma shi sai Allah, shi ma Allah ya karɓi nashi. Kaga ya gwada kamar yadda kake samun kusantar Allah saboda kayi biyayya gare shi, haka nan ake samun kusantar Allah saboda barin sabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai waɗanda suka rubuta tambayoyi. Wani yana cewa menene hukuncin mutumin da yake sallah ta gaban liman, wato yana sahu a gaban liman? Babu shakka bai dace ba. Kuma kamar yadda zo a cikin Alfatawal Kubra na Ibn Taymiyya a mujallar na biyu shafi na 331, ya ce in ba larura ce ta sa mutum zai yi sallah ta gaban liman ba, in babu larura sallah ba ta inganta ba. Don haka idan akwai larura kamar matsewar guri, babu yadda za a yi sahu sai ta gaban liman, wannan babu laifi. Amma idan akwai yadda za a yi sahu ta bayan shi, mutum ya sallah ta gabansa, to sallah ba ta inganta ba. Sannan wani Yana tambaya ko shin yana iya sa kaset ya ringa bin littafi kuma ya samu ilimi? Babu shakka ba laifi ba ne. Duk da cewar ka je gaban malami ka yi karatu ya fi a ce ka ɗauki ilimin ta sauraron kaset kawai. Amma shi ilimi yanda aka same shi, muhimmin abu shine a same shi. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Don haka in ka ji ilimi ta kaset ka zama malami. Kaga kenan ba laifi ba ne don mutum ya ɗauki ilimi ta kaset. Wannan yana mawsu'atu fatawa mu'asira, mujallar na 4, shafi na 343. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kuskure. Allah ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗinsa daidai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.